Yanzu fa kana kallo fa a zargi da ake fa kan mitin ɗin nan fa da ake fa, Alhaji motsi kaɗan zai yi za a yi Madugu test ga abin da ya ce. To sabi ga Allah, sabi ga Annabi, yanzu wannan akwai amana? Shi isa muke ga mai girma gwamnan, wayannan mutanen da suke a jikinka, wannan kwamishinonin, wallahi azumi idan ba zazzage su kai ba, billahi lazi ba za su ƙyale kai aikin ka ba, aikin Madugu za su yi ta yi.
Menene
Domin a zargin da ake yi, Alhaji, dukkan wani aiki, Alhaji, sai dai mai girma Abba Kabir Yusuf ya ga ana yin sa. Idan ya kirawo kwamishina yi mata tambaya yaya abubuwan nan, sai i fito i faɗo ta magana, ai da muka je gidan Madugu ne abu kaza abu kaza. To Madugu ne gwamna ko Abba Kabir Yusuf ne gwamna?
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Da farko dai sunana Ali Sani Makale Kura mai tafiyar sa'a, shugaban ƙungiyar Abba Tsaya da Kafarka. Da yardar Allah kuma yanci yana nan tafi insha Allah, duk da dai yancin ma an fara samun sa.
Za mu so mu ji menene makasudin ko kuma dalilin buɗe wannan ƙungiya.
To alhamdulillah, wato makasudin buɗe wannan ƙungiya tamu ta Abba Tsaya da Kafarka, ka san duk wanda ka ji ya ce ma wayo Allah, to gudunmawa yake nema a gurinka, bayan kuma gudunmawar Ubangiji. Alhamdulillah, ita wannan ƙungiya dalilin kafa ta shine kamar inda muka ji mai girma gwamnan jihar Kano ya fito yana cewa ya kwana bai bacci ba, yau a jihar Kano ya rasa wanda zai ba amana. Duk wanda ya ba amana sai ya ci, wala babban wala ƙanana. Wanda duk ka ji ya buƙaci gudunmawa, to idan kai har kana da damar baka irin tasa gudunmawar, to ya dace ka shigo ka bashi taka irin gudunmawar don isar nasara. A matsayinmu na wanda muka wannan ƙungiya, ba wai ƙungiya ba ce ta wani tallan ɗan takara ko na tallan wani wannan. A matsayinmu na 'yan jihar Kano, tasarifin jihar Kano ne a hannun mai girma gwamna. Yake son iwa jihar Kano aiki, yake neman Allah ya ba su masu amana wanda za su zo su taya shi wannan aiki, wanda 'ya'yanmu za su sami ilimi, su samu lafiya kamar yadda ake cututtukan nan, Alaji. Sannan mu kanmu muna da buƙatar security a jihar mu, muna da buƙatar gudunmawa ta ruwan sha kamar inda ake ta ihu babu ruwa babu ruwa. To mai girma gwamna yana da buƙatar yayi wannan ayyuka kamar inda muka hango shi a baya, yana zuwa asibiti, yana zuwa duban mara lafiya, ka ga mara lafiya kyauta, ya ba shi kansa mai jiyan kyauta, da ziyarce-ziyarce da ike yi, wanda wannan dukkanin ayyuka ne na alkhairi. To mai girma gwamna ina son in samu mutanen da za su taya shi, amma ya rasa. To shi yasa muka shigo don mu ba shi gudunmawa, mu gaya masa irin abubuwan da in Allah da idan ya bi zai san nasara.
Amma wane ne jagora ko kuma daga wani tsagi aka kafa ita wannan ƙungiya, kasancewar akan ji 'yan cikin jam'iyyar da ma gwamnatin ta NNPP da kuma 'yan gefe, su waye jagororinta?
To alhamdulillah, na farko dai wannan ƙungiya da muka kafa ta ba wanne ya kafa mana ita ba, mu muka ƙirƙiri kayar mu domin irin wancan ihu da ya neman a bashi gudunmawa.
Daga wace jam'iyya?
Ni Ali Sani Makale ɗan jam'iyyar APC ne, amma a matsayina na mutumin jihar Kano na ajiye jam'iyyar, na zo na dubi tasawirar jihar Kano ta inda za a bullowa mutanen jihar Kano inda za su samu kwanciyar hankali da a ƙyale gwamnan ya tsaya ya aikinsa. Wannan abubuwa kamar inda mai girma gwamnan jihar Kano yake so yi aiki, sai muka hango wani mutum ɗaya ya zo ya daƙile tafiyar. To shi ne muke son mu ba mai girma gwamnan Kano shawara, ko muke ba shi a kafafen yaɗa labarai. Kuma alhamdulillahi, kamar inda muka fito muke gaya mai girma gwamnan, muna samun addu'a daga wajen malamai, daga wajen mutanen arziki, jama'ar gari suna bugowa su ne mana godiya. Wannan abin da muka ɗauko Mun taimaka wa 'ya'yanmu wajen ilimi, wajen wane ne, kuma da yardar Allah, albarka annabi, Allah zai sa mai girma gwamna ya ci gaba da abin da ya fara yanzu.
Wasu na ganin 'yan cikin jam'iyyar ne ko kuma ma daga cikin gwamnatin suka balle suke so su yi wannan ƙungiya saboda ba a tafi da al'amuran yadda yake musu daɗi.
To ai kaga kamar kai ma yadda ka faɗa, ka ce wasu ne daga cikin gwamnatin suke so su balle su ma don shigo cikin wannan ƙungiya. Wallahi alhamdulillah, a cikin gwamnati mun samu riba. Akwai wanda da a wani tsagin yake, amma irin abubuwan da muke fitowa muke ga mai girma gwamnan jihar Kano shine muka tabbatar da cewa mun fara samun nasara. Domin babban nasara da muka samu, akwai abubuwan da ake yin su a baya wanda wannan abubuwan tsohon gwamna ba san su ike yi ba. Itsawatar kamar inda mai girma Baffa Bichi a kwanakin baya can ya fara rabon motoci, aka tsawatar masa cewar mu fa aƙida muka ɗora yaran mu akai, ba irin wannan abubuwan ba, domin ba za a lalata mana su da wani kyauta ko wani wannan ba. To kamar Baffa Bichi shi kyauta isa ba, kuma ka san shi kansa kyauta jini ne. Mai girma gwamnan jihar Kano sai muka hango shi a irin abubuwan da muke faɗa masa na tsaya i gyara, sai i ɗau maganar mu. Aƙalla ina jin a cikin satin nan ya raba motoci sun kai guda 50, wanda wasu abokanmu 'yan media sun samu, wasu abokanmu 'yan social media sun samu. To alhamdulillah, wannan shine ɗaya daga cikin nasarar Abba tsaya da kafarka.
Wani sai ya ce wai da to da kafar wa yake tsaye?
Aƙalla abin da nake so in gaya maka, ya raba kuɗaɗe na 'yan social media wanda i basu, aƙalla ya raba mutum sama da mutum 500 naira 250,000 50. Wannan 250,000 50 a 'yan social media da ya raba, wallahi akwai wani tun da yake bai taɓa ganin naira 20,000 a dunkule tasa ba.
Kasancewar kai baka daga cikin wancan tsarin gwamnatin yadda ake tafikar da shi, maganar ƙungiya wai cewa suke to da kafar wa misali yake tsaye?
Ai a langa yake. To amma yanzu mun ga ya fara dire ta. Babban diretar da yi da muka hango shi a Abuja da abokan aiki.
Amma ba kwa gani wannan wata hanya ce da kuke so lalle sai kun raba shi da ubangidansa kuma jagoransa?
Wallahi ba abin da muke so illa Madugu ikyale Abba i aiki. Madugu siyasarsa ta wuce jihar Kano. Madugu siyasarsa ta national level ce.
Ko a nan
Amma ya zo ya datse, ya makale, ya hana gwamnan Kano i aiki.
Maganar da ake yi wai ko a nan Kano lokacin da kuka yi rashin jagorancin ne yasa aka ga a wasu ɓangarorin kun samu kurakurai har kuma aka zo ana da
Ai kamar inda muke gode wa Allah, irin abin da ike wa wannan gwamnan shi iso iyo Abdullahi Umar Ganduje. Abdullahi Umar Ganduje ya fi shi ilimi, ya fi shi shekaru, ya fi shi hankali, ya fi shi tunani. Shi isa idatsa alakar. To shi isa muke ga mai girma gwamna, shi ma in ba wannan i ba, abinda kullum muke ƙara gaya masa, ƙadimi da irdora a kansa irantse da girman Allah zai wa mutanen jihar Kano aiki, shine muke tunatar da shi.
Amma wai baka gani wani sai ce gashi nan kun ƙi bin jagorancin a can baya wancan lokacin, yanzu kuma gashi wa gari ya waya.
Ba maganar ƙin bin jagoranci bane wancan maganar, ka ajiye ta. Mu muna gaya mata tasawirar jihar Kano ce, kuma har da kai tunda kana da 'ya'ya. Mu jihar Kano yanzu maganar siyasa fa mu mun ajiye ta, magana ce ta a zo a yi wa jihar Kano aiki. To mai girma gwamnan jihar Kano, ga ma'aikata ka samu, kamar inda a baya muka ce ka nemo Sanata Kawu Sumaila, ka nemo Alasaririn, ka nemo Tijjani Abdulkadir Jobe, ka nemo Abdullahi Sani Rogo, sannan ka nemo babban abokin tafiya jarumi. Duk inda ka ji an ce Ali a duniya, wallahi ka san ba a sawa wanda ba jarumi wannan sunan ba. Ali Madakin Gini ina ɗaya daga cikin wanda itaka gudunmawa a wannan tafiyar Alhaji. Domin a baya kai ka gani, ni na gani, su sun gani, wanda nake gayawa su ji irin gudunmawar da Ali itaka a wannan tafiyar ta kafa gwamnatin nan Alhaji. Wani abu da i a dawowarsu da kawantuwa da suka yi, shi tsohon gwamna shine ma ya ba shawarar irin wannan abubuwan da aka gani ake son a kama Ali, ha ba shawara ice ya tsallake gudu je Nijar. To Ali jarumi ne.
Amma
akwai wata waƙa da zaka ji Tijjani Gandu ya buga masa.
Allah ya saka wa wannan yaron da alheri. Duk wata jarumta da kaji ana faɗar kirarin Ali, wallahi Ali ya kai.
Wai wani kare ce fa ko kun riga kun saddakar ne, kun ji kun bi ma kila abban nan takwas zai shi yasa kuka zo kuke so ku sa ya gyara wata tafiyar tasa.
Wallahi ba maganar bi ba ne. Kai kana maganar har yanzu kana shigo da maganar siyasa. Maganar ihun can da iyan amana shi yasa muka gaya masa ikira wa'annan mutanen. To kamar inda Allah ya kaddara ya sa mu ga wannan mutanen tare da shi. Ai kaga irin tukin tsayen da ake musu a baya, suka gano cewar abin da Madugu yake ba za su iya daukewa ba. Domin wallahi azimu ne maka rantsuwa da girman Allah, a wa'annan mutanen da kaga sun zo kansu babu jahula, billahi allazi la ilaha illa huwa, na farko sun fi Madugu ilimi, na ilimin Qur'ani da ilimin boko sun fi shi. Suka ga irin abubuwan da yake, suka ga ba za su gamsu ba. To shi isa shi ma muke so mu dora gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf, ba fa mun ce i faɗa da shi ba, a'a, i tsaya i nutsu, ya tabbatar da alƙawarin da iwa Kanawa ya cika musu. Domin irin duk abubuwan da ake faɗa Alaji, harkar nan an zo an kanene ta. Yanzu fa kana kallo fa a zargi da ake fa kan mitil ɗin nan fa da ake fa, Alhaji motsi kaɗan zai yi za a yi Madugu test ga abin da ya ce. To sabi ga Allah, sabi ga Annabi, yanzu wannan akwai amana. Shi isa muke ga mai girma gwamnan, wannan wayannan mutanen da suke a jikinka, wannan kwamishinonin, wallahi azumi idan ba zazzage su kai ba, billahi lazi ba za su ƙyale kai aikin ka ba, aikin Madugu za su yi ta yi. Domin a zargin da ake yi Alhaji, dukkan wani aiki Alhaji sai dai mai girma Abba Kabir Yusuf ya ga ana yin sa.
Menene saƙonka da ƙarshe?
Idan ya kirawo kwamishina yi mata tambaya yaya abubuwan nan, sai i fito i faɗo ta magana, ai da muka je gidan Madugu ne abu kaza abu kaza. To Madugu ne gwamna ko Abba Kabir Yusuf ne gwamna? Abinda nake so na ƙara gaya mai girma gwamna, mai girma gwamna, ka tabbatar da cewa kai gwamna ne, ba PA ba ne kai. Amma har yanzu su kwamishinonin abin da suke gani a fa PA kake, to Abba ba PA ba ne kai. Yan amana kuma ga su nan ka samu wa'annan mutanen da lissafa maka, wallahi azimu ka haɗa kai da su, ka tabbatar da cewa kun kwato wa jihar Kano alƙawarin da kuka ɗauka. Sannan abu na ƙarshe, abin da nake so in ba mai girma gwamnan Kano shawara, wa'annan 'yan majalisu da ka gansu, to idan har kana son ka tabbatar da cewa gwamnatin ka ta ɗore, mai girma Kawu Sumaila, Abdulrahman Kawu Sumaila, lalle ka tabbatar da cewa mutanen da aka yi mai fyaɗe a constituency ɗinsa, Alhaji, kamar shi da mutanensa mutanensa ne, amma a zo a yi mata cushe, a zuba mar wasu mutane wanda bai san su ba, Alhaji, a ce su ne za su jagoranci wannan ɗin. Idan an magana sai a ce ai kai ka je an sallame ka. Wallahi tallahi dole sai ka zubar da wa'annan ciyamomin da aka zubo maka su wanda ba su san da su ba. Sai ka ba Abdulrahman Kawu Sumaila mutanensa, ya zo ya kafa nasa. Sai ka ba Tijjani Abdulkadir Jobe, sai ka ba shi ciyaman ɗinsa da kansulolinsa. Sai ka zo a Dala ka tabbatar da cewa irin rawar da Ali ke takawa a Dala, wallahi azimu duk Dala, kai kusan duk Kano Alaji, domin zan maka jama'u local government 700 da wani abu ta Najeriya, ina mai tabbatar maka babu local government ɗin ta ko ina yawa irin ƙaramar hukumar Dala, babu kuma inda take fito da ƙuri'a irin ƙaramar hukumar Dala, kuma babu wanda yake taka rawa a jihar Kano inda ake fito da ƙuri'a mai ɗimbin yawa irin ƙaramar hukumar Dala. Ba kowa ba ne yake fito da irin wannan abin. Mai girma Ali Madakin Gini ne. Ina son na mai girma tsohon gwamnan jihar Kano tuni a baya lokacin da ba a saki zaɓen Dala ba, wallahi azimu ne maka rantsuwa, Ali bai da lafiya, robar ruwa ne a hannunsa, ya ce ya har yanzu ba a faɗi sakamakon hukumar Dala ba. Yake gaya wa Ali Madakin Gini cewar ga nan zan taho, shirya min tawaga. Ice duk abin da ban iya ba, wallahi in ka zo ba ka iya ba. A nan muka tabbatar da Ali jajirtacce ne. Wallahi haka Ali ya fito da robar ruwa a jikinsa, bai da lafiya, da babbar riga, amma wallahi azimu izo ya tsaya. Ka duba dai irin ɗumbin jama'ar da muka tara, amma wallahi da suka taho da shi da Abdulrahman Kawu Sumaila, wallahi azimu duk jama'ar nan Alaji ta mu sai da sauko su. Saboda haka mai girma gwamna, wayannan mutanen ka riƙe su ne yan amana da kake neman yar amana. Kuma sannan har ila yau wani abu da nake so in ƙara tuna maka, wannan shine na ƙarshe, domin hirar yanzu muka fara, abu ne zai zama kamar yadda yin goro ɗora za mu rinƙa yi. Wannan abin da zan gaya ma na ƙarshe, Akwai ɗan amanarka wanda ibarka, wanda mu a tunani irin wannan dankar dambun da ake wa mutane na cushen abin da ba a yi ba. Akwai shehin Kwankwasiya, shine Umar Labaran Ɗanga. Irin wannan abubuwan da ake yi shine wanda bai yarda da shi ba. Kuma kai kanka ka tabbatar da cewa Umar Labaran Ɗanga abokin tafiya ne. Mutumin nan saboda ɓacin rai ya bar garin nan. Wallahi al'azimu, lalle lalle kai ƙoƙari ka dawo da bawan Allah nan. Duk inda yake a duniya kana lambar waisa, ka buga mar a zo a dora da kai inda ka tsaya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sai an ji mu a shiri na gaba.